Barka da zuwa tashar tsakar gida. Na sha haɗuwa da masu sha'awa ta a Kannywood, in ji jaruma Nafisa Salisu. Mahaifin Maryam Gida da ya rasu, an tunzara Zifiriti. Nafisa Salisu matashiyar jaruma ce a Kannywood, jaruma wadda ake yi wa lakabi da sarauniya, kyakkyawa ce wadda kuma ta nuna ƙwarewa a acting. Duk da yake ta fito a wasu fina-finai da waƙoƙi a baya, amma ta fara shanawa ne a lokacin da ta fito a matsayin ƙanwar Sahabi Madugu ɗan jarida a shirin Kwana 90 na gidan talabijin na Arewa 24. A yanzu kuma an ƙara saninta saboda ita ce jarumar shirin nan mai dogon zango mai suna Macen Sirri wanda ake haskawa a YouTube. A wata hira da mujallar Fim Magazine ta yi da jarumar, ta amsa tambayoyi game da ba da tarihin rayuwarta da sauran abubuwa da suka shafi sana'arta ta fim da rayuwarta. A cikin tambayoyin da ake mata, mujallar fim ta tambaye ta ko ta taɓa gamuwa da wani ƙalubale a masana'antar ta fim tun bayan shigowarta. Nafisa ta ba da amsa da cewa, to ai irin wannan rayuwa babu inda zaka je ba za ka fuskanci irin wannan matsalar ba. Ba ma a masana'antar Kannywood ba, ko a ma'aikatan gwamnati ka je, kai ko wani kasuwanci ka dan buɗe shago kana samun jama'a suna zuwa, dole akwai waɗanda za su yi maka magana da ba za ta yi maka daɗi ba. Wani sai ya zo maka da wata manufa ta daban. Wannan ni a ganina ya zama dole. An ƙara tambayar ta, kenan ta taɓa karo da irin wannan? Inda ta ba da amsa da cewa, gaskiya na ci karo da irinsu. Sannan kuma duk wanda ya nuna min haka a matsayina na wadda ta shigo harkar nake kuma son harkar, haka zalika nake son na yi abin. Kaga ba zai yi mutum ya nuna min ga irin abin da yake so da ni, kawai na fito ne mishi rashin kunya ba. Kawai da ina fitowa na gaya mutum cewa, kawai ka yi haƙuri ni ma na irin wannan harkar, sannan ba dan ita na shigo Kannywood ba. Aure. A ƙarshe jarumar ta bayyana cewa bata da aure kuma bata taɓa yi ba, amma tana da burin yi a gaba. Haka zalika ta bayyana cewa tana sana'ar gyaran gashi da ɗinki, wanda ta gada a gurin mahaifiyarta. Ta karkare da cewa, a ƙarshe ina yi wa masoyana fatan alkhairi, tare da kira ga jarumai irina masu tasowa, musamman yadda wasu ke yi wa manyan rashin kunya. Wato ina nufin waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar, saboda rashin kunya ba abu ne mai kyau ba. Kuma ko da a ce a yanzu ka fi su samun wani abu, mutum yana tunawa su ma a lokacin su ma sun samu. Kamar yadda suka ja baya, to kai ma wata rana za ka koma. Kuma duk abin da mutum ya yi sai an yi masa. Idan kuma aka yi ma bai zama lallai ka ji daɗi ba. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa mahaifin fitaccen jarumar fina-finan Hausa Maryam Jibrin Gidado rasuwa. Alhaji Jibrin Gidado ya rasu ne a jiya a jihar Bauchi bayan ya yi fama da rashin lafiya. Mujallar fim ta samu cikakken bayani kan rasuwar ba, amma ta samu labarin cewa marigayin ya rasu ya bar matarsa da 'ya'ya. Daga cikin 'ya'yan nasa har da ita Maryam Gidado, wadda ake wa lakabi da Maryam Babban Yaro, da kuma kanwata Honorable Hajara Jibrin Gidado, wadda ita ce kwamishinan harkokin mata da inganta rayuwar ƙananan yara a jihar Bauchi. An riga an yi jana'izar mamacin kamar yadda musulunci ya tanadar. Masoyan Zee Pretty sun tunzura ta bayan da ta wallafa wani bidiyon ta da riga da wando tana rawa, da irin kayan da take sayarwa tana tallata su. Inda wasu daga cikin masoyanta ke mata korafin bai dace tana raye-rayen da take da azumi ba. Wanda aka yi fusa ta jarumar har ta wani bidiyo cikin ɓacin rai tana musu martani.
Na tabbata rashin ki inuwa ne, rashin ki na kira shi garkuwa ne, da za a mai da fuskar ki tawa.
Ta yi wani raddi da cewa dan me zai hana ta kasuwanci bayan sunna ne, kuma ko Annabi ya yi magana akan kasuwanci. Ta ƙara da cewa ba a hotel ko a motar namiji aka kama ta ba, dan me za a saka ta gaba kan dole sai ta yi yadda ake son ta yi. Ta ƙara da cewa masu sa data ₦100 suna damun mutane, ka gyara kaza, ku yi kaza a Instagram. Ta fi sallah, ta fi salatin Annabi da hailala. Ƙarshe ta ce maganin irin waɗannan kawai kai blocking ɗinsu.
Wai kun san unhwanin business? Kun san unhwanin kasuwanci? To kasuwanci da kun ka gani, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan kasuwanci, kuma sunnata. Mutum ya taho yana kasuwancin shi, bai sa ku gaba, bai muku komi ba. Ku to ku sa shi gaba. Bai kamata ba watan Ramadan. Watan Ramadan ba a kasuwanci. Kai ka ciyar da ni, kai ka shayar da ni, kai ka min sutura, kai ka bani kuɗin da nake taimaka wa wasu talakawa. Hotel ka kama ni. Cikin mota ka kama ni na maza. To mina na roƙon ka kuɗi na yi ko kuma mina na? Ko kuma har yanzu in ko shan ruwa an kai ka gama ibadanka, dole na dole na sai an bi abin da kuka so a yi. Wallahi na hika na filfili, walla na hika hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai din banza, ka ishe ni sai na yi blocking ɗin ka ƙara buɗe wani page. Ku to ku ishi mutane da abin da bai dame ku, kuna kankare mutum. Ke ga mutanen nan da za su zo Instagram su sa datan ₦100, datan ₦100 su ishi mutane da jini ne. Kakkanta ki bari haramun minana minana baccin ke hisu halala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai an sha ruwa kika zuwa ki talla hajarki don a sai kayan sallah. Ko akwai wanda zai toye tallata maka shina? Ba hotel an ka ganka ba, ba cikin motar maza an ka ganka na yaba yawo ba, ban na a ce ka gyara. Tare da iyayen kake kana gamawa lahiya lau, duk abin da ka kai kanka na ga wayanka. Baka to ka tambaye su ka ce su baka 1000 ko wani abu sannan su rena ka ba. In kana wani abu ya ce ta ki sana'a, wallahi kama kanki. In ke to ki yi sana'a kuma a saka gaba. For what? Wallahi blocking zan yi ta yi in ta baku aiki ku yi ta buɗe wani account. Yes. Saboda ku ba ku da aiki sai baƙar sa ido. Duk wani zunuban mutum duk ku kwashe, sun da ba ku san abin da ya kamata a yi cikin watan Ramadan ba. Kaga mutanen nan da za su ishi mutane social media, ki gyara, ki kankanta, ki kwakwashe, ki yi minana. Sai ka tai cikin page ɗinsu ga sunan rungume da 'ya'yan mutane. In ka biya musu tun da dama kula ka suke, kula su suka so ka yi. Daga ka kula su shi sun san abin da ya kamata ya kai ka yi blocking ɗinsu, ka yi deleting ɗin comment ɗinsu. Amma sai sun ƙara buɗe wani page, kai ko ka ba su aiki su yi ta sadata ₦100 suna biyan ka, suna so su ci ma mutunci. Ka nuna musu baka da lokaci tun da ba bakin hotel an ka kama ka kana bin maza ba, ko kuma a ganka in different cars. Cikin shagon kana neman halalanka, kuma sai an sha ruwa ka talla kayan hajanka don a siya kayan sallah, amma a sa ka gaba.